إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 26 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 24 25 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi na ranar Alhamis, ana karatu dama a cikin wannan littafi ne na Al-Musnad Sahih na al-Imam Ibn Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah, wanda wannan majalisin majalisi ne na malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wanda tun gabanin malam ya rasu mun ci gaba da karatu a wannan majalisi, wanda kuma insha Allahu kamar yadda malam ya yi wasiya cewa a ci gaba da karatu a wannan majalisi kamar yadda shi ɗin ya bari, insha Allahu za mu yi iya iyawanmu. Allah kuma ya taimake mu ya ƙara tabbatar da digadiganmu wajen bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu da muka yi na ƙarshe gabanin sallah, mun tsaya ne a ƙarshen babi na 28 da Imamun Nawawi ya yi tabwib wa littafin Sahih na Imam Muslim, a babu bayani ma'ana ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Wannan mun karanta wannan babin. Yau karatunmu zai ci gaba daga kan babu itlaqi ismil kufri ala ta'ani fi nasabi wan niyaha. Wayannan babi ko wannan babi da babin da yake gabanin wannan babin da muka karanta su duka suna bayani ne akan wasu ayyuka da ake aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wa duk wanda ya aikata shi abin da ya yi kafirci ne. To amma sai dai kuma kafircin ba wanda yake fitar da mutum daga musulunci ba ne, kufur ne duna kufur, kafirci ne wanda yake matsayi na ma'asi, cewa laifuffuka, cewa laifi ne wannan aikin da suka zo a cikin wannan hadisai. Duk da su khawarij suna ɗaukan hadisan a matsayin kafirci ne wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Wanda daga ciki waɗanda muka karanta a baya shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailakum la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, cewa kar ku zamto bayana kafirai, sashin ku suna dukan wuyan sashi, wato kuna kashe junanku. Kenan kisa ya kira wannan aikin da suna cewa me kafirci ne. Da wanda yake gabaninsa na aibanta ɗan uwanka musulmi da yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ya ce zagin mutum musulmi fasikanci ne, yaƙansa kuma kafirci ne. Ya kira wannan aikin da sunan kafirci, amma kuma ba kafirci ne mai fitar da mutum daga musulunci ba. Da wanda yake nasabta kansa hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manidda'a aban fil Islami ghaira abihi ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haram, cewa wanda ya Danganta kansa zuwa ga wani mahaifinsa, wanda kuma ya danganta kansa zuwa gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta haramta a gare shi. Kenan ya kira wannan aikin da sunan cewa shi ma kafirci ne, yana daga cikin abin da yake haramta wa mutum shiga aljanna. Wanda wannan mun yi bayani a kai, duk da akwai riwayan da ta fi sarraha wannan a fili, da yake cewa la targabu an aba'ikum faman ragiba an abihi fa huwa kufrun, cewa duk wanda ya kyamaci mahaifinsa wannan ya kafirta. Wato wannan kafirci kamar yadda muka ambata kufur ne duna kufur, kafirci ne wanda baya fitar da mutum daga musulunci. Kamar yadda muka sani, wa'annan lafuza, lafazi na kafirci da lafazi na shirka da lafazi na munafurci da lafazi na bid'a, dukkansu suna da ƙanana, suna da manya. Bid'a, akwai bid'an da take fitar da mutum daga musulunci, akwai bid'an da ba ta fitar da mutum daga musulunci. Kafirci, akwai kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci, akwai kafircin da yake baya fitar da mutum daga musulunci. Haka munafurci, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqu al-asghar. Haka shirka, akwai ashirkul akbar, akwai kuma ashirku al-asghar. To duka waɗannan nau'uka na laifuffuka da ake yi, ko kuma waɗannan kalmomi da ake itlaƙin su, wani lokaci ana itlaƙin su akan ƙanana, kuma ana itlaƙin su akan manya, wanda su ne suke fitar da mutum daga musulunci. Ba don kuma saboda raddi ma khawarij, wa'inda suke da'awan cewa duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan aikin ya fita daga musulunci, cewa zai dawwama a wuta, kuma idan ya mutu kafiri ne shi. Kamar yadda Mu'tazila su kuma idan mutum ya aikata abin da yake suna masa hukunci ne cewa huwa fi manzila baina manzilatai, yana wata manzila tsakanin manzila guda biyu, amma a kiyama kuma hukuncin su duka ɗaya ne, cewa duka za su dawwama a wuta. To waɗannan hadisai da wanda suka yi kama da shi su ne Imam Muslim yake ambaton su yanzu, wanda akan wannan da muka karanta wannan hadisi mun yi bayani sosai akan waɗanda suke danganta kansu zuwa ga mazajensu, musamman 'yan boko. Ka ji mace tana danganta kanta zuwa ga mijinta, wanda wannan kuskure ne, haramun ne a musulunci. Kamar yadda muka faɗa, kuskure ne aqlan wa shar'an, a hankalce kuskure ne, balle kuma shari'a. Saboda idan da aka yi wa mutum magana ko a hankali, mace a hankalce ta san cewa miji ana iya zama da shi, ana kuma iya rabuwa da shi. Mutuwa yana iya raba ku ko saki ya raba ku. Kina iya auren wani mijin, yayin da kika auri wani dole za ki ƙara canza sunan uba. Shi wanda kika aure shi daga baya ba zai yadda ki yi amfani da sunan na bayan ba. To haka a shari'ance kuma, wanda shari'a ya zo ya haramta wannan. To shi yasa wani lokaci shari'a sai ka fahimtar da shi da hankalin da ya fi ganewa da shi. Saboda haka duka waɗannan abubuwa ne da mutane suke yi wanda kafirci ne, domin ɗan duk wani ɗa ana danganta shi zuwa ga mahaifinsa ne, ba a danganta ɗa zuwa ga wani illa sai a hali na li'ani. A hali na li'ani ana danganta ɗa zuwa ga mahaifiyarsa, yayin da uba ya yi inkari ya ce ba ɗansa ba ne, to a lokacin za a danganta ɗa zuwa ga mahaifiyarsa, ko kuma ɗan da ya zama ɗan tsintuwa bayi da uba. To a irin wannan halin wanda ya tsince shi ya zama shine a matsayin mahaifinsa, zai ringa danganta kansa zuwa gare shi, saboda bai da wani uba da aka sani da yake da shi. To yau karatunmu zai ci gaba daga kan babu itlaqi ismil kufri ala ta'ani fi nasabi wan niyaha. Yake cewa babi ne da zai yi bayani akan cewa itlaqi da aka yi na sunan kafirci, wanda an kira kafirci akan wani aiki da ake yi kamar suka cikin nasaba da kuma niyaha. Wanda niyaha shine kukan da ake yi wa mamaci, wanda tun lokacin jahiliya sun kasance wasu har bakance suke yi, wasu suna alkawari ma wasu cewa su ma idan sun mutu za su zo su yi kuka akan gawansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi, yana daga cikin abin da ya kawar da shi, ala yazidul kafir azaban bi buka'i ahlihi alai. Sai take cewa faqra'u in shi'tum wala taziru waziratun wizra ukhra. Sallam abin da ya ce shine Allah yana ƙara azaba wa kafiri akan kukan da iyalansa suke masa. Bayan idan kun so, shine da Allah yake cewa laifin wani baya shafan wani. Kenan mutum ya bar duniya bai da aƙida ta anniyaha, balle ma a samu ya hana, ya ce kar a yi, sai kuma bayan ya mutu aka yi, kenan wannan Allah ba zai azabtar da shi ba. Kuma Aisha take cewa wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan hadisin, take cewa ya wuce kabarin wasu mushrikai ne, wasu Yahudawa ko mushrikai, kamar yadda ya zo a hadisin, iyalansu suna kuka a kansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan hadisin. Kenan a nan malamai sai suka yi tafsiri, suka ce duk wanda ya zo mutuwa sai ya yi wasiya, ya ce a yi masa kuka, wannan ya taimaka wajen a yi masa wannan kukan. Shi kuma wannan kukan ba kukan zub da hawaye ba ne, na zub da hawaye lokacin da zai rabu da wanda yake masoyinsa. Amma kuka wanda mutum zai ringa addu'a ma kansa na sharri, yana kira ma kansa halaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidansa, ya same su suna kuka, sai yake ce musu la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kar ku kira ma kanku wani abu sai na alkhairi. Yace fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taqulun, domin mala'iku suna cewa amin akan duk abin da kuke faɗa. Duk wanda ya addu'a ma kansa lokacin da wani ya mutu, a lokacin akwai mala'iku a gurin. In kai addu'a na sharri ma kanka, to mala'iku suna cewa amin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hane su cewa kar su yi wannan kukan. Duk wani abin da mutum zai yi, kar ya yi wani abu in ba na alkhairi ba, saboda kar wannan abin kuma ya wajaba a kansa, ya tabbata a kan shi. To saboda haka akan wannan malamai suke cewa idan har mutum ya zo mutuwa ya zama ya yi wasiya a yi masa kuka, to wannan aikinsa ne. Da Allah ya ce wala tazir waziratun wizra ukhra, kenan laifinsa shi ya sa a yi, kenan ya zama aikinsa. Ko kuma ya san ana yi sai bai hana wannan kukan da ake masa, wannan Allah zai azabtar da shi akan wannan kuka da ake masa. Amma mutum ya yi wasiya cewa kar a yi, sai kuma aka yi, wannan ba laifinsa ba ne. Ya yi wasiya ya hana cewa kar a yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wata mata a makabarta tana kuka irin wannan kukan, shi yasa a lokacin ya hana ta. Da a ce kuka take na zub da hawaye kawai, babu wannan ihu da abubuwa da suke yi na da'awa ma kansu na halaka ko wasu abubuwa na sharri, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai hana ta ba. A lokacin ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ya ce mata ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. A lokacin ta ce masa ilaika anni fa innaka khilu min musibati. Ta ce wa Annabi tafi ka ban guri, haka ta ce masa, domin kai abin da ya same ni bai same ka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wasu hadisai ya hana mata ziyartar makabarta, saboda suna daga cikin waɗanda suke ba su barin abin da aka hana aikatawa a makabarta. Shi yasa hatta maza lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini daga baya cewa su ringa ziyartar makabarta, yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah wa la taqulu hujran. Yace nan niyaha Yana ɗaya daga cikin ayyukan da an yi itlaqi na su na kafirci akan aikata shi, amma duk wanda ya yi ba za a ce masa kafiri ba, sai dai abin da ya aikata, ya aikata laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itlaqin ismul kufri ala tanifin nasab, wanda yake suka cikin nasaba na wani, da kuma wayanda suke niyaha, wato wannan kuka da suke a kansu, kuka na da'awa, mutum ya ringa da'awa a kan kansa na halaka. Muawiya ha wa haddathana ibn Numayr wal lafzu lahu qala haddathana abi wa Muhammad bin Ubayd kullu ahyayna bihi baldatan maita aw man kana maitan. Duka sun zo da almayyit da almait. To amma wanda ya fi zama a larabci, suka ce wanda ya fi zama al'afsa shine almaitu, amma an ka ce almayyit shi ma daidai ne. To shine ma'ana yake cewa Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu labari, in ji Imam Muslim. Wai muka ce in za a karanta ka ce ƙala, wato kana nufin shi Imam Muslim, amma an baka ce ƙala ba, kana nufin kaman kai ma har da kai aka ba da labari. Yanzu in ka zo karantawa ka ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba, kenan kai ma har da kai. Amma an ka ce ƙala haddathana Abubakar bin Abi Shayba, kana nufin Imam Muslim. Qala haddathana Abu Muawiya, ya ce Abu Muawiya ya ba mu labari, wanda sunansa Muhammad ibn Khazim al-Arim. Ha wa haddathana Ibn Numair, ya ce Ibn Numair ya ba mu labari, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Numair. Wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Kenan a nan zai ambaci hadisin da Ibn Abi Shayba ya rawaito, Ibn Numair shi ma ya rawaito, amma lafazin na Ibn Numair ne. Kenan sun yi tarayya Ibn Numair. Kenan wannan yana daga cikin nau'i da muka yi bayani a ilimin hadisi, riwayatul abna anil aba. Wa Muhammad bin Ubaid, da Muhammad ibn Ubaid sun bani labari, in ji shi Muhammad ibn Numair, da mahaifinsa Abdullah da kuma Muhammad ibn Ubaid sun ba shi labari. Kulluhum, dukkansu sun rawaito anil Amash, daga Amash. Waye da waye kenan? Da Abu Muawiya Muhammad bin Khazim al-Arim, da kuma Abdullahi bin Numair, da kuma Muhammad ibn Ubaid, dukkansu malaminsu shine al-Amash Suleiman ibn Mihran. An Abi Salih, daga Abu Salih shine Zakwan Samman, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ithnatani fin nasi huma bihim kufrun. Yace wasu abubuwa da suke gudana cikin mutane, ake samun wasu mutane suna aikata shi, waɗannan ayyukan kafirci ne. Yace attanu fin nasab, mutum ya ringa suka cikin nasaba na wani, wan niyaha alal mayyiti, da kuma kuka da ake yi na da'awa makai na abu na halaka, da kuma yaga tufafi, ko mutum ya yi ta dukan fuskarsa da sunan cewa wani musiba ya same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kafirci ne. Duk da wasu malamai suka ce abin da ake nufi cewa ana nufin waɗannan ayyukan yana daga cikin ayyuka ne na kafirai. Kai mutum musulmi, lokacin da dukkan abin da ya faru da kai na musiba, haƙuri za ka yi, domin kana da yaƙini cewa dukkan wani abu da ya faru kenan kowane abu ya kasance ka shirya masa. Kowane musiba ya same ka, ka san cewa tabbas wannan abin zai faru da kai, ko ka ƙi ko ka so, domin ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Shi yasa duk lokacin da bawa mumini, idan abu wanda yake na farin ciki ne ya same shi, zai gode ma Allah. In abu ne kuma na baƙin ciki ko raɗaɗi ya same shi ko cuta ne, zai yi haƙuri, saboda ya san cewa muƙaddari ne daga Allah subhanahu wataala. To shi yasa wannan ɗabi'a ce ta kafirai, mutum ya shiga musiba ya gagara mallakan kansa, ya shiga wani hali na musiba ya ringa aikata ayyukan da suke musulunci ya haramta. Kenan yana daga cikin halaye na 'yan jahiliya da kuma halaye Na waɗanda suke kafirai. Kuma wasu malamai suka ce wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da kafirci domin yana iya kai mutum zuwa ga kafirci din. Domin lokacin da mutum ya shiga cikin musiba, sai ya zama baya iya mallakan kansa, to komai ma zai iya aikatawa a irin wannan halin. Zai iya faɗan kalmomi na kafirci duka a wannan yanayin, saboda ya fita daga cikin abin da yake na shari'a. Domin shari'a ya haramta masa ya shiga wannan yanayin, to shi kuma ya bar kansa ya shiga. Wasu malamai kuma suka ce wannan hadisin yana magana ne akan wanda yake halatta irin waɗannan ayyuka ɗin, wanda aka samu yake halatta wannan kukan, ya ce halal ne, to tabbas wannan kafirci ne. Wanda wannan kuma sananne ne a wajen ahlul Islam cewa duk wani laifi wanda musulunci ya haramta shi. Shi yasa Imamu Tahawi a cikin littafin sana al-Aqidatu Tahawiyya yake cewa wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu. Yace musulmai Ahlus sunna, ya ce ba mu kafir wani laifi da ya aikata matukan bai halatta aikata wannan laifin ba. Mutum ya sha giya, sai ya ce shi baya itikadin cewa shan giya halal ne. Misali, wanda ya yi izgili wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya ce ya yi, amma sai ya ce baya ganin halaccin yin haka, kuma bayan ya yi, wajibi ne a kashe shi, domin a ya tuba wajibi. Suka ce wanda yake ganin halaccin aikata waɗannan ayyukan, to tabbas zai kafirta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su da cewa kafirci ne, da yake cewa ithnatani fin nasi huma bihim kufrun. To bayan nan sai malam ya kawo babi na gaba, ya ce babu tasmiyatil abdil abiqi kafiran. Babi ne da zai yi bayani akan kiran bawa wanda ya gudu ya bijire wa mai gidansa ya gudu, cewa shi ma ya kafirta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da cewa kafiri ne, amma kamar yadda muka faɗa cewa wannan kafirci ne, kufur ne duna kufur. قال حدثني علي بن حجر السعدي قال حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن منصور بن عبد الرحمن عن الشعبي عن جرير أنه سمعه يقول: أيما عبد أبق من مواليه فقد كفر حتى يرجع إليهم. قال منصور. وانا da suke ambato a baya mun yi bayani a kai, muka ce in ya ce ya'ani yana ya ba shi riwayan isnadin ba, isnadin ba haka malamin sa ya bashi ba. Yadda malamin sa ya bashi shine haddathani, ya ce haddatha qala haddathana Isma'il an Mansur, haka riwayan take. Amma idan kaga malamin hadisi ko mawallafin littafi na hadisi ya kawo cikin isnadi ya ce ya'ani, to wannan tasarrufin daga ɗalibin ne. Yanda ya ji hadisin ba haka ya ji isnadin daga wajen malaminsa ba. Kenan wannan tasarruf ɗin yana iya kasancewa daga Imam Muslim. Ba haka Ali ibn Hujr ya ambaci sunan Ismail ibn Ulayya ba. Abin da ya ce kawai Ismail ya ce. To amma saboda ya hutar da ɗalibi, domin a cikin wannan tabakan akwai Ismail ibn Ulayya, akwai Ismail ibn Abi Khalid. To saboda kar ya zama yayi ishtibahi wa mutane, yayi kamanceceniya, sai ya ambaci wani Ismail ya'ani ibn Ulayya. To yana iya kasancewa Imam, amma shi Ali ibn Hujr, shi yasa wani lokaci da su ce ya'ani ko kuma su ce wa huwa bunu, ya ce wa huwa bunu Ulayya. An Mansur ibn Abdurrahman shine al-Ashal al-Ghadda'i al-Basri, an Sha'bi an Jarir, daga Imam Sha'bi wanda shine Amir ibn Sharahil, an Jarir, daga Jarir ibn Abdullahi Al-Bajali radiyallahu an. Annahu sami'ahu yaqul, cewa Imamu Sha'abi kenan wanda yake maganan anan cewa Mansur ne yayi riwayan daga Sha'abi, to yana ba da labari cewa Imamu Sha'abi ya ji Jarir yana cewa wannan hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan anan Jarir bai ce ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba, an rawaito maganan kaman cewa maganan Jarir ne, kaman maganan mawquf ne akan Jarir. To shine Mansur yake cewa tabbas wannan hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walakinni akrahu ayyurwa anni hahuna bil Basra, sai dai yana ƙin kar a rawaito wannan hadisin daga gare shi a wannan gari na Basra ɗin, domin yana jin tsoro. Khawarij sun kasance duk irin waɗannan hadisai, kamar yadda muka yi bayani a baya, cewa a wajensu kafirci ne. Duk wanda ya aikata wannan aikin, aka samu wani bawa ya guje ma mai gidansa ya gudu, wannan bawan ya kafirta a gurinsu, kuma kafirci ne wanda yake al-mukhrij min al-milla. Sai dai yace yana jin tsoro ya daga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda khawarij cike suke a wannan garin, domin asalin garin da suka taru kenan, garin Basra. A cikin garin Basran akwai wani haruriyatin anti, shin ke ma kina cikin wayannan mutanen haruriya ne? Wato nisba zuwa khawarij, cewa ke ma kina da wannan aƙida ce ta 'yan mutanen mazauna Harura, wato khawarij. Take cewa mun kasance muna yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama muna tare da shi, bai kasance yana umurtar mu da mu biya sallah ba, yana umurtar mu da mu biya azumi. To saboda haka shi anan Mansur ya ji tsoron ya ɗaga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin a yaɗa maganan kansa, kuma ya shiga cikin fitina na khawarij, saboda gari ne wanda yake cike da khawarij da kuma mu'tazila. Duka wannan garin sun, domin akwai mu'tazila, duk da mu'tazilan sun rabu gida biyu, akwai mu'tazila na Basra, akwai wanda suke na Baghdad, amma duk kusan aƙidun sun ɗaya ne, duk da wani lokaci ana ɗan samun bambance-bambance cikin aikata irin wannan aikin, to suna dawwamar da shi. Bambanci kamar yadda muka faɗa tsakanin su mu'tazila da khawarij, cewa mu'tazila idan mutum ya aikata ma'asi a lokacin suna cewa ya fita daga musulunci, amma kuma ba su yi laƙin kafirci a kansa, sai su ce yana wata manzila baina manzilataini, yana wani manzila ne tsakanin manzila guda biyu, amma idan ya mutu kuma hukuncin ɗaya ne, cewa zai dawwama a wuta. Kenan hukuncin su ɗaya ne abin da ya shafi al'amura na kiyama. To saboda haka wannan hadisin ya an kira wanda yake bawan da ya gudu ya bar mai gidansa, an kira shi da cewa abin da ya aikata kafirci ne, sai dai wannan kafircin kafirci ne wanda yake kufur ne duna kufur, saƙo ne, laifi ne daga cikin laifuffuka. Na yake cewa abaka min mawali, domin idan aka ce maula na mutum, wato bawa ne da kuma wanda yake mai gidansa, idan ya ‘yanta shi, to anan dukkansu sun zama shi wannan maulan ni'ima bil a'la, wannan bil asfal, wannan zai zama maula a'la, wannan shine shi sayyid din, shi kuma wannan zai zama maula bil asfal, ko kuma ya zama abd ne wanda yake mudabbar, domin akwai bayin da suke mudabbar. Shi al'abdul mudabbar shine bawan da aka rataye ‘yanta shi da mutuwan mai gidan, cewa daga ranan da ya mutu za a ‘yanta shi. To irin wannan an fi samun matsala da su, suna kashe masu gidan nasu, kamar yadda aka taɓa samun wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ‘yanta bayin ‘yantattu ne su, daga ranan da ya mutu kawai sai suka kashe shi. Da suka kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka je aka kamo su, aka zo aka musu hukunci su ma na kisa. Saboda haka wannan Duk yana daga cikin abubuwan da suka shafi masail ne na al'abd, ko al'abd ya zama mudabbar, ko kuma ita mace, in mace ce ita akwai abin da ita in ya faru da ita, ita kuma ko da shi mai gidan bai rataye ‘yanta ta da mutuwarsa ba, yana mutuwa ta zama hurra, kaman wanda take ta haihu da shi, Ummul walad. Idan mace ta zama tana da ɗa da sayyid ɗinta, to daga ranar da ya mutu ita ma ta zama hurra, an ‘yanta ta. To a taƙaice dai muhallin shahid ɗin a nan shine inda yake cewa ayyuma abdin abaqa min mawalihi faqad kafar hatta yarji'a ilaihim. Kenan ya kafarta, nan ana nufin ya aikata laifi har sai ya dawo zuwa gare su. Kenan shine kafara na wannan laifin da ya aikata ɗin, ya dawo ya ci gaba da hidima wa mai gidansa, domin shi mai gidansa yana da haƙƙi a kansa. Daga cikin haƙƙoƙinsa shine ya zama duk wani abin da yake bai dai shafi bauta ba, misali bai shafi abin da ya shafi ibada da yake yi, domin bawa in mumini ne hukuncin su ɗaya ne da wanda ɗa wanda yake mumini, musamman kan abin da ya shafi al'amura na ibadat. Sai dai kama abin da ya shafi sallan juma'a. Sallan juma'a ba wajibi ba ne akan bawa, sai dai idan ya zama ranan da yake misali mai gidansa ya bashi hutu ko yana bashi hutu a sati, sai ya dace da ranar juma'a wannan hutun, to juma'a ya zama wajibi a kansa. Amma idan ya kasance har hatta ranar juma'an bai da hutu, to wannan juma'a ta faɗi a kansa. To bayan nan sai Imam Muslim ya kawo hadisi na gaba, yake cewa qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Hafs ibn Ghiyath an Dawud an Sha'bi an Jarir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma abdin abaqa faqad bari'at minhu dhimma. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu labari, Ibn Ghiyath ya ba mu labari, an Dawud, daga Dawud, shine Dawud ibn Yazid ibn, shine Imam Shabi wanda yake ya rawaito hadisi na baya, Amir ibn Sharahil, an Jarir, daga Jarir ibn Abdullahi Al-Bajali radiyallahu an, wanda yana daga cikin waɗanda suka musulunta a ƙarshe-ƙarshen rayuwa, domin shi da kansa yake ba da labari yake cewa ma aslamtu illa ba'da nuzulil ma'ida, ya ce ban musulunta ba sai bayan da aka saukar da suratul ma'ida, wanda suratul ma'ida a cikinta ne aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kenan ya nuna cewa rayuwar da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar ba ta da yawa sosai, amma haka yana da riwaya na hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyuma abdin abaqa faqad bari'at minhu dhimma. Yace duk wani bawa da ya gudu daga wajen mai gidansa, to tabbas kulawa da musulunci ya bashi yake da shi, hurmanci da yake da shi na musulunci, wannan ya barranta daga gare shi. Wato wannan kulawan kenan ya nuna cewa ya aikata abin da yake na kafirci. Wannan kariya da musulunci zai bashi ya bayar ma jininsa, kenan yana nuna cewa an yi itlaƙin kamar kalma ta me, ta kafirci a kansa, cewa wannan kariyan bayi da ita. Qala an Mughira an Sha'bi qala kana Jarir ibn Abdullah yuhaddithu an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala idza abaqa al-abdu lam tuqbal lahu salatun. Wannan hadisi Imam Muslim yake cewa haddathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Jarir, ya ce Jarir ya ba mu labari, shine Jarir ibn Abdul Hamid, an Mughira, daga Mughira shine Mughira ibn Miksam, an Sha'bi, daga Imam Sha'bi Amir ibn Sharahil, qala kana Jarir, ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, kenan ba za a karɓi ibadarsa ba. Tare da cewa kan wannan malamai suka ce ibadan nashi za ta zama ingantacciya idan yayi, Domin sun kawo misali cewa abin da ya aikata saɓo ne. Mutumin da yake multabis bil ma'asi, aikin sai wannan da yake yi baya hana inganci na samuwan wannan aikin, sai dai uƙuban da za a masa sallan da ya yi da wani abin da ya yi na sharuɗa na wannan aikin shine idan mutum ya yi sallah tsirara bai da sallah, mutum ya yi sallah ba tufafi bai da sallah, sai dai tare da cewa wannan abin da ya aikata na laifi. Shi yasa a nan suke cewa wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maci cewa uquba ne na wannan bawan da za a yi masa na cewa sallansa ba za a karɓa ba, tare da cewa sallan nashi kaza. Taura akwai wato wannan wata aƙida ce a lokacin jahiliya da suka kasance suke nasa da taurari, musamman ruwan sama. Idan sun samu ruwa sai su danganta wannan samuwar ruwan da wata tauraruwa, cewa wannan tauraruwan ta, in har ya dace lokacin an yi ruwa, sai su ce kun gani tauraruwa kaza ce da ta tafi, ko kuma tauraruwa kaza da ta fito, sai su danganta samuwan wannan ruwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan abin da suke aikatawa a lokacin jahiliya kafirci ne. Sai dai wannan yana da abu guda biyu. Duk wanda ya danganta faruwan wannan ruwan da wannan tauraruwan, abin da ya aikata shirka ce akbar. Yake saukar da ruwa sai Allah subhanahu wataala. To amma idan suka danganta cewa wannan tauraruwan ita ta yi ruwan ba Allah ba, to wannan kafirci ne wanda yake akbar. Haka ko a zamanin nan idan aka samu wasu suna danganta faruwan ruwa ko wani abu na alkhairi zuwa ga wani alamomi da yake sawa a samu abu kaza, to wannan shi ma shirka ne asgar. Kenan abun da ake so mutum duka ya watsar da su ga baki ɗaya. Duk wani abin da ya faru daga Allah ne. Allah subhanahu wataala shine ya samar da wannan, shine yake ruwa, kuma shi yake kame wannan ruwan. Yasa wani lokaci ruwan zai zo ya sauka a gari, amma a samu wani ruwan a wani guri, kuma wani ruwan wani gurin kuma ba za a samu ruwan ba. Kamar yadda ya faru da wani bawan Allah, nagartaccen bawa, yana daga cikin bayin Allah salihai. Wani da ya zo ya same shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hikaito labarin a cikin hadisai cewa wani mutumi da ya zo ya same shi lokacin girgije hadiri da ya haɗu, sai ya ji a hadirin ana kiran sunan wannan gonan wannan mutumin cewa iski hadiqata fulan. Sunan mutumin ne da ya ji aka ambata. Haka kuwa a lokacin ruwan ya je ya zuba a gonan shi wannan mutumin. A lokacin sai ya zo ya same shi, ya ce na ji a cikin girgije na hadirin ana ambaton sunanka, cewa ruwan ya je ya zuba a cikin gonanka. Ya ce wani aiki ne kake ma Allah har ka samu wannan daraja? Ya ce ya kasance aikin da yake shi ne yana fitar da haƙƙi na wannan gonan. Shi yasa Ubangiji ya tausaya masa ya yi ruwa a wannan gonan. Gashi nan zai zo ya wuce gonakai. Shi yasa wani lokaci kana da gona sai a yi ruwa a gonan makwabcinka, kai ba a gonanka ba. To duka wannan Allah subhanahu wataala shine ya so hakan ya faru. Ba za ka ce abu kaza ya zo ya yi kaza ba, ko a zo a ce wani abu ya zo ya shanye ruwa. Akwai wani abu wai da yake fitowa aka ce yana shanye ruwa ko? Ni na manta sunansa, mene? Na? Rambo ko? Eh. To duk wannan idan Ubangiji ya so ruwa ya sauka, babu abu da zai shanye wa mutane ruwa. Komai daga Allah ne. Idan ruwa ya sauka daga Allah ne. Idan Allah ya kame ruwan bai saukar wa mutane ba, duka shine ya kame. Shi ya kame shi shine mai kame arziki, shine mai yalwata arzikin. Saboda haka ɗan adam kar ya danganta faruwan komai ga wani sai ga Allah. Tare da cewa a haka kuma ba za ka cire sabab ba. Tabbas duk wani abin da kuma yake faruwa da bawa akwai sabab. Yanzu misali idan mutane suka samu fari, la'alla ya kasance sababin ma'asi ne, zunubai da bayi suke aikatawa. Domin yana daga cikin abubuwan da yake janyo ma bayi fitina na samun fari a cikin ƙasa. Idan zunubai suka yi yawa, Shi yasa a lokacin mutane za su fita su je su yi ta addu'a, suna ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da ake so a irin wannan halin, idan za a fita sallan, a fita da yara. Saboda yara su ba mukallafun ba ne, kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala yana tausaya ma bayinsa ya azurta su da masu rauni a cikinsu. Masu raunin kuma akwai su irin waɗannan yaran. Shi yasa wani lokaci za a yi ruwan sama, ko kuma ka samu wani arziki a gidanka, la'alla baka sani ba wannan arzikin ‘ya'yanka su ne musabbabi, su ne sababin samun wannan arzikin. Haka za a yi ruwan sama, baka sani ba, la'alla addu'a ne da wani yaro ya yi. Kamar yadda Annabi Suleiman alaihi salam ya fita salatul istisqa, sai ya tarar da wata tururuwa ta kwanta da bayanta tana roƙon Ubangiji cewa, ya Allah, mu ma halitta ne daga cikin halittunka, kar ka haramta mana albarkanka. Annabi Suleiman ya ji magananta, sai ya ce mu koma, Allah subhanahu wataala zai mana ruwa da addu'an wayan nan, kuma haka aka musu ruwa. To saboda haka baka sani ba, da Allah kazar da take gidanka ta yi addu'a ka samu ruwa. To shi yasa a lokacin da za a fita salatul istisqa, ana so a fita da wanda suke ba a ganin su a bakin komai a cikin mutane. Ko ɗanka ne ka fita da shi, musamman yara, domin suna daga cikin waɗanda suke sanya addu'a na bayi ya zama karɓaɓɓe. To saboda haka duk wani aiki yana da sababi, domin kore sababi a cikin ayyuka wannan ɗabi'a ce ta sufiya, sufaye da asha'ira, wanda kusan dama duk gida ɗaya suke, ‘yan ɗariƙu, suna daga cikin waɗanda suke kore sababin faruwan abu. Domin akwai wanda zai zo ya hana ka yin wani abu saboda da sunan cewa ai duk abin da Allah ya kaddara a kanka cewa zai faru, zai faru da kai. Misali kamar addu'a, wani sai ya zo ya hana ka ya ce wani addu'an da kake ka bari, me yasa? Ai idan arziki da ka yi dama Allah ya rubuta, in kuma ba za ka yi ba Allah ya rubuta, saboda haka addu'an ka bai da amfani. Sai ya hana ka yin addu'a da sunan cewa me komai muƙaddar ne. Tabbas komai Allah ya kaddara shi, amma kuma da ya kaddara abu ya kaddara shi da me? Da sababi. La'alla samun wannan abin da za ka yi sababinsa shine wannan addu'an da za ka yi. Kenan ba a kore sababi a cikin asbab, domin wayanda suke ‘yan bid'a su ne suke kore asbab, sababi na faruwan abu. Yanzu misali aljanna, ɗan adam wanda yake zai shiga aljanna, me sababin da zai samu shiga aljanna? Ayyuka. Shi yasa sahabbai da suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, annabi, yanzu a cikin mu ayyurahu minna ahlul janna min ahlin nar, an san yan aljanna daga cikin mu, an san yan wuta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tabbas duk wanda yake dan aljanna a rubuce yake yanzu, duk wanda yake dan wuta ma a rubuce yake, an riga an rubuta. Sai suka ce, to annabi, me yasa muke aiki? Falima na amal, tunda an riga an rubuta, to me kuma aikin da muke yi? Yace kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa yana aiki ne, Allah yana yassare masa ayyukansa da abin da ya halicce shi domin shi. Duk wanda Allah ya halicce shi dan aljanna, sai ya sauƙaƙe masa ayyukan da zai yi ya shiga aljanna. Duk wanda Allah ya halicce shi dan wuta, ya rubuta cewa dan wuta ne shi, sai fa ya buɗe masa ƙofofin shiga wutar. Sai ga kullum kuma ƙofofi sai ƙara buɗe masa suke yi, ya kashe wannan, ya ci dukiyan wannan, ya zalunci wannan, sai ga cewa to ai kamar ma ni ɗin gashi duk abubuwan da nake, amma kullum ni'imomin sai ƙaruwa suke yi. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah ya ce wanda suka kafirta kar su yi tsammanin cewa da Ubangiji ya bar su a raye suna taɓarna, suna ta'adi, su zalunci wanda suke so, su kashe wanda suke so. Allah ya ce kar su yi tsammanin cewa alkhairi ne hakan gare su. Allah ya ce muna musu talala ne, mun ƙara musu shekarun ne domin su ƙara zunubai akan zunubai. Allah ya ce fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin.
Shi yasa a lokacin da Ubangiji ya so ya kama shi, a lokacin kuma ba zai iya kubcewa ba. To saboda haka ɗan adam ayyukan da yake aikatawa su ne sababi da zai sa ya samu wannan sakamako na aljanna. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa jaza'an bima kanu ya'malun, da ya ambaci ni'imomi da ya mayan aljanna cewa ya tsofa alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa bariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'in jaza'an bima kanu ya'malun. Kenan duk waɗannan sakamakon da suka samu, sababin shine me? Aiki da suka yi. Kenan babu yanda za a yi mutum ya ce ya samu aljanna babu aiki, dole sai da aiki. Shi yasa kafiri ba zai shiga aljanna ba, domin wannan yana daga cikin itikadi na 'yan ɗariƙu cewa wai akwai waɗanda za su shiga aljanna ma wanda ba musulmai ba, hatta da asha'ira, cewa akwai waɗanda za su shiga aljanna da ceto na Allah subhanahu wata'ala, musamman akan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan kowa ya gama ceto sai rage tsora ceton Allah subhanahu wata'ala. A lokacin Allah sai ya yi damƙa a cikin wuta. Ba wai zai zaɓo ba ne, zai yi damƙa ne a wai zai fitar da waɗanda suke lam ya'malu khairan qattu, cewa ba su da aikin da suka yi a musulunci ko kaɗan, ba su da komai. Wanda kuma wannan hadisin yana kore ayyukansu cewa ba su da aikin da kuma nagarta na ayyukan, amma kuma sun mutu suna musulmai, suna da kalman tauhidi. Bai da kalman tauhidi, wannan babu shi. Wannan kalman a tare da shi ba, kalmatu tauhid, la ilaha illallah, bai da itiqadin wannan kalman, kuma ya je ya shiga aljanna wanda bai gairi amalin amiluhu wala khairin qaddamu, amma kuma sun mutu da kalman tauhidi. Allah ya taimake mu. Insha Allah, lura da lokaci za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan wannan babin, babu bayani kufri man qala mutirna bin nau. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amin. Wa alaikum assalam. An tsaro wanda suke zuwa makabarta lokacin da wani ya mutu daga cikinsu, a tafi da iyalansa mata su je suna kuka a wannan gurin, wanda wannan ya saba ma shari'ar musulunci, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda annabi ya lura, ya san abin da mata suke aikatawa a makabarta, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su zuwa makabarta, saboda ba su iya mallakan kansu. Bayan nan kuma wanda iyalansa suka mutu, su waɗannan matan waye ya ba su daman fita daga gida? Tunda ai takaba suke yi daga lokacin da ya mutu, a wani dalili za su fita su je makabarta, su je wai wajen wannan sakawa mai gidansu a cikin kabari? Saboda haka waɗannan abubuwa da suke duka ya saba wa shari'a.
Ya saba wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, suna saka baƙin kaya, wanda shi ma wannan shi'ar ne wanda ba na musulunci ba, cewa idan mutum aka yi masa rasuwa ya canja tufafi. Yawa, sai dai mace kamar yadda dama in za ta yi takaba, ita ba za ta saka tufafi na kwalliya ba. Duk wani tufafin da yake nuna ado a ciki da wani kwalliya, shafe-shafen wasu abubuwa, kwalli, tozali, a yi ta shafa waɗannan abubuwan, shari'ar musulunci ya hana. Da kuma shafa turare, sai dai a lokacin tsarki in ta yi al'ada. Ba laifi lokacin ta yi amfani da wani yanki na turare saboda wannan al'adan da ta yi, amma duk wani abu na kwalliya an haramta musu shi. Kenan a irin lokacin in akwai, in tufafinta gabaki ɗaya, tufafinta duk masu ado ne, kenan a lokacin za ta nemi tufafin da yake baya nuna ado a jikinsa ta yi amfani da shi. Wannan kenan. Sai kuma bayani na biyu da ya akan batun wani abu da ake karantarwa ko a makarantu na wasu alamomi da suke faruwa a lokacin samun ruwa. Karatu akan wasu abubuwa wanda suka shafi irin waɗannan canji na yanayi, ilimi ne wanda yake babu laifi mutum ya koye shi, amma kuma dole mutum ya zama yana taka tsantsan. Duk wanda za ka karantar da shi, ka karantar da shi da sunan cewa waɗannan abubuwan suna faruwa. Ilimi ne la'alla ya kai ga mutane zuwa ga sanin wannan, amma kuma ya sani cewa babu abin da yake kawo ruwa, wanda yake saukar da ruwa sai Allah subhanahu wataala. Ko taurari, akwai ilimin taurari da ya halatta a nema, kamar yadda akwai inda ya halatta a yi amfani da su, da Allah yake cewa wabin najmi hum yahtadun, cewa a lokacin su yana daga cikin abubuwan da suke amfani da shi kan lokuta, musamman cikin dare ko lokacin da suke tafiya a cikin duhun dare, duk suna amfani da taurari. Saboda haka mutum ya yi amfani da koda da tauraron ne akan wani abin da yake bai saba wa shari'a ba, babu laifi a yi amfani da shi. Amma duk abin da yake akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummansa ko ya gargaɗe su su nisanci wannan, saboda zari'a ce zuwa ga shirka. Shi yasa duk wanda ya zama mai rauni na tauhidi, akwai abin da yake ba za ka bashi ba, saboda wani abin idan ka bashi shi, itikadinsa kullum kawai ga wannan ne. Yawa, in ya ga kaza zai ce to yanzu za a samu ruwa, in ya ga kaza sai ya ce wannan ruwan ma na 'yan yamma ne, na 'yan kudu ne, wannan ya ce ba na in hadirin ba ta nan ya zo ba, wannan ba namu ba ne, kuma ya zo a yi musu ruwan. To duk wa'annan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su ringa taka tsantsan wajen ambaton su. Yawa, Allah subhanahu wataala shi yake saukar da ruwa a lokacin da ya so kuma da inda ya so. Yawa, ka ga hadiri ka ce wannan hadirin ba namu ba ne, na ina ne? Wa ya sanar da kai? Saboda ka bari Allah subhanahu wataala in ya so yayi ya saukar da ruwan a gurin, in ya so kuma ya saukar da shi a wani guri, amma ka furta cewa abu kaza, cewa ga inda zai sauka, cewa yamma zai yi ko kudu zai yi ko arewa zai yi, tare da cewa akwai alamomi da yana yawan faruwa, amma mutum kar ya dogara da wannan kuma ko kuma ya kai shi zuwa ga danganta wani abu zuwa ga wani Allah. Na'am. Ga wani. Wa alaikum assalam. Yana da suna wanda yake na kuma sunan ya saba. A dole za ta yi amfani da sunan mahaifinta ne, sunan mahaifinta da ya haife ta shi za ta yi amfani da sunansa. Yawa, illa iyaka sunan za a duba asalin sunan, me ne asalin da yake sunayen nasu ai canja shi, juya shi, lankwasa shi suke yi. Na'am? Eh, a shi sunan mahaifi baya tasiri ga mutum. Yawa, shi sunan mahaifi baya tasiri ga mutum. Misali yanzu Musayyab ibn Hazn, ai annabi ya canja masa sunan Hazn yaki. Shi Musayyab ai ba zai iya canja wa mahaifinsa sunansa Hazn ba. Amma annabi ya nemi shi Hazn ɗin ya canja sunansa na Hazn ya mai da shi Sahal. Ya ce shi fa ba zai canza sunan da mahaifinsa ya sanya masa ba. A lokacin sai ɗansa, akwai jikansa Sa'id, ya ce kullum kuwa gidan a cikin baƙin ciki yake.
Saboda ya ƙi ya canja wannan sunan, sai ma'anan sunan ya bi shi. To saboda haka idan aka samu koda irin wannan, ba laifi dan mutum ya ci gaba da amfani da sunan mahaifinsa a haka. Aiwa, shi ɗin ne dai sunansa ya canza sunan da yake amfani da shi idan ya zama suna ne wanda yake ba na musulunci ba. Domin misali, in muka duba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu akwai wanda suke sunansu Abdullahi kuma ba musulmai ba ne. Akwai Abdullahi bin Abi Umayya wanda ba musulmi ba ne, haka suka zo suka lokacin rasuwan Abu Talib, suna daga cikin waɗanda suka hana shi ambatan kalman shahada. To amma me sunansa? Abdullah. Saboda haka dan suna idan ya kasance na mahaifi ne, wannan babu illa. Ana nufin suna wanda yake na mutum, shi wannan shi zai canza sunansa. Na'am. Wa alaikum assalam.
Dangane da batun maganar cewa babu ya shayar da mutane ruwa. Akwai laifin da mutane da suke cewa wasu mutane ruwa. Za ki shi wannan kalmar yana ba
E, tabbas shi ma wannan kuskure ne, domin yana iya saɓawa. Yawa, shi yasa ka ringa itiƙadin cewa kaza, cewa lokaci yawa akwai alama, mutum yana iya cewa dai daga cikin alamomi na yanayi lokaci kaza ana samun ruwa, domin yana iya saɓawa. Yanzu shekarun da suka wuce baya, August ɗin sai ya zo babu ruwan. Kenan ba August ba shi yake ba da ruwa ba.
Ma'ana ba wai itikadin sa ya bayar ba, za ka iya cewa kamar lokacin August an fi ruwa.
Yawwa. Eh. Eh.
Amma ba itikadin sa cewa August ɗin ta watan ce ruwa.
Eh.
Ita kalmar ma za ta
Irin waɗannan abin da ya kamata shine mutum ya nisance su. Yawa, saboda zari'a, duk abin da yake ya shafi tauhidi ana so mutum ya nisance su saboda kar ya kai shi zuwa ga afkawa abin da yake na kafirci akbar. Yawa, amma cewa lokacin ana samun ruwa, wannan ba wani abu ba ne, alama ce daga cikin alamomi da ana samun ruwa a lokacin. Amma kuma yana iya kai wani ga cewa ya danganta samun ruwan ma zuwa ga wannan watan. Shi yasa wani ma sai ya tsara ma noman.